Mu talakawan Najeriya an sha mu mun warki, an gaya mana cewa ba a cizon mumini su biyu a rami ɗaya. To mu a wannan karan kusan an cije mu su bakwai ne a rami ɗaya. Dan haka muka yi hankali. Duk mutumin da kowace jam'iyya za ta tsayan mana shi, kowace irin kabila ce, kowane irin addini yake yi, kowane irin yanki ya fito, yan Najeriya su ya kamata mu sa a gaba.
Kira ga Bashir Jantile, duk mai son uwa ya so 'ya'yanta, to ka saurara da taɓa muhibban mai girma gwamna. In ba haka ba, wallahi a wannan karan duk mutumin da ya taɓa mai girma gwamna ba za mu saurara masa ba.
Kamar yadda Shehu Isa Direba yawa Bashir Hayatu Jantile ƙalubale, to Shehu Isa Direba, kai ma ga ƙalubale a gare ka. Mai gidanka Dan Audu, ka je ka sa shi yayi posting din wannan result din nasa, duk da yayi karatu ne a Ibadan, domin a gani, saboda mutane su rarrabe tsakanin aya da tsakuwa.
Sha'aban Sharaɗa, muna so mu tabbatar maka da cewa wannan tsarin da kuka shirya kuke tafiya a kai ba inda zai sauke ku sai tashar ladama. Mai girma gwamna ya fi ƙarfin ku. Duk wata power da mutum yake takama da ita, power ce wacce gwamnati ta ara mutum.
In dai uwar jam'iyya ta ƙasa ba ta yadda cewa Alhaji Ahmadu Haruna Zago shine shugaban jam'iyya na jihar Kano ba, na ba jagororin mu shawara masu albarka 'yan bakwai mu yi kama kama mu barar da wannan gwamnatin, a yi taɓare kowa ma irasa.
Waɗannan kaɗan ne cikin batutuwan da za ku ji a cikin shirin namu na yau, sai a biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na kashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Masu sauraro, a gabar nan mai cike da sammatsi da manyan jam'iyyun siyasar ƙasa ta ke ci gaba da kwance rigizarsu da nufin sake sabon ɗauri don tunkarar sha'anin buƙatar kakar muna fata ta 2023. Wata ƙungiyar magoya bayan mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo mai suna Progressive Consolidation Group ta magantu akan buƙatarsa. A cewar shugaban ƙungiyar Dr. Aliyu Kurfi, sun bara ne domin musanta zantuttukan da ake yaɗawa cewa mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo ya janye aniyarsa ta neman tsayawa takarar kujerar mulkin ƙasa a kakar mana fata ta 2023. Yana mai cewa ba haka abin yake ba, duk da cewar har yanzu gwanin nasu bai tsaye da magana ba game da neman takarar tasa, amma dai suna buƙatar ya ayyana hakan nan ba da jimawa ba. Ko da yake dai shugaban ƙungiyar magoya bayan Osinbajon Dr. Kurfi ya ce rashin naci da nuna ko a mutu ko a yi rai kan ganin ya samu damar gadon buzun shugaba Buharin shi ne abin da ya ƙara masa karɓuwa wajen magoya baya. Batun na zuwa ne a daidai lokacin da manazarcin alƙalman siyasar nan Ibrahim Mu'azzam Sanata ke shaida wa duniya cewa su dai al'ummar ƙasa an sha su sun warke, a don haka ga irin abubuwan da suke buƙata ga duk wanda zai ja ragamar mulkin ƙasar nan a kakar 2023 idan mai duka ya gwada mana.
Mu talakawan Najeriya an sha mu mun warki, an gaya mana cewa ba a cizon mumini su biyu a rami ɗaya. To mu a wannan karan kusan an cije mu su bakwai ne a rami ɗaya. Dan haka muka yi hankali. Naka duk mutumin da kowace jam'iyya za ta tsayan mana shi, akwai abin da muke fara buƙata. Na farko, idan to mai ingantacciyar lafiyar da zai iya zagaya ko ina a ƙasar nan, domin duk aikin da ya ayyana ya ce zai yi, ya iya takawa ya je ya ga wannan aikin da idansa. Sannan ya zama mai azama, mai kishin ƙasa ko mai son ci gaban ƙasar ba tare da nuna ɓangaranci ba. Sannan ya zama to ƙwararre. Ba ma buƙatar mu ƙara zaɓen shugaba wanda sai ya kwanta wata 6 yana buƙatar waye ma zai zo ya taya shi aiki. Duk shugaban da ya cika wannan sharaɗin, kowace irin ƙabila ce, kowane irin addini yake yi, kowane irin yanki ya fito, yan Najeriya su ya kamata mu sa a gaba.
Ina kake son zuwa ne?
Matsalar tsaro da muke ciki, muna buƙatar jajirtaccen shugaba wanda zai iya shiga jeji domin talakawa su samu su yi bacci. Matsalar ilimi, mun gaji da yadda jami'o'i suke tafiya yajin aiki, mun gaji da yadda ajujuwa suke cika da yara babu gurin zama. Muna buƙatar shugaba a kowane mataki wanda wannan matsalar zai mai da ita matsala.
Kamar suwa kenan?
Ko a Afirka a wannan dan tsakanin mun ga irin misali da Abdul Fattah al-Sisi a shekara 2 kaɗai yadda ya iya mai da Misra. Me isa a Najeriya ba za mu iya irin wannan ba?
To shi Malam Ibrahim anan yana cewa ko daga yankin kudu ne ma aka sami wanda ya cika waɗannan sharuɗa, ku ba ruwan ku, baka buƙatar a ce sai ɗan arewa ne zai ɗora?
Yanzu shugaban da yake ai ɗan arewan ne, amma ya shekarun suka iya zaman mana, sai gashi shekaru 6 yake yi akan mulki, amma yadda muke ji a jikin mu gani muke kamar shekara 600 yi.
Manazarcin alƙalaman siyasa kenan Ibrahim Mu'azzam Sanata, gwanin azancin zance. Daga wannan mutan Tarauni irin su Badamasi Umar ƙauyen Alu ne ke faɗin cewa sun dace da wakili gwanin iya sirri, Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, wanda ke ƙoƙarin share musu hawaye kan wata hanya da take ci musu tuwo a ƙwarya.
Bisa kataɓaran aikin da ya mana daga Unguwa Uku Tasha zuwa Tsamiyar Boka, shine suka ce in zo in isa masu da saƙonsu.
Aiki na me kenan?
Hanya ce wacce ta tahi daga Unguwa Uku Tasha zuwa Tsamiyar Masha, wacce ta daɗe tana ciwa wannan al'ummar tuwo a ƙwarya. Shine muka ga ya dace mu zo mu nuna godiyarmu da jinjina mai bisa wannan kataɓaran aikin da ya mana. Ubangiji Allah ya saka mai da alheri, Allah ya bashi abin da yake nema.
Yanzu daga Tsamiyar Mashaya zuwa Unguwa Uku in na bi zan tarar da kwalta kenan ɗoɗar ba wata gargada, ko me kake nufi?
A yanzu haka an fara wannan kwalta tun daga Tsamiyar Mashaya zuwa Kwana Shida, zaka gani ka tabbatar.
To me yasa ba za ku bari ma a ce an gama aikin ba, sannan in ma jinjina ce sai ku zo ku yi, dan kar wani je ya gani ya ce ba a yi ba kuma ko?
A'a, to ai shi wali wannan yaba kyauta ai tukuici, domin an riga da an kaddamar da titin nan, titin nan kuma cewa aka yi gabaki ɗaya ba sati 6 za a yi ana yin sa. To kaga ko da mun zo mun yi godiya ai ba mu yi aibu ba.
To amma a matsayinsa na wakili, idan ya yi wani abu na sauke nauyin da aka ɗora mai, kana ga sai an zo an ce an gode?
Akalla ba a ƙasar wannan hanyar mun kai shekara wajen 19 muna neman aiki a zo a yi mana wannan aikin, ba a yi mana ba sai dan majalisar tarayya nan. Kawo ko mu dole mu yabe mai, don haka Hafizu Kawu dodar.
Badamasi Umar ƙauyen Alu na cewa wakilin nasu na share musu hawaye, shi ko Balaraba Ozil Bunkure kira yake ga nasu wakilin Honorable Kabir Alhassan Rurum akan ya ɗan dakata da irin ayyukan alkhairin da yake yi a yankunansu, ya tara dukiyarsa tun da watan rikicin siyasa ya kama kuma sun gaji da biyayya haka. Ga dai Ozil.
Kamar inda ka faro ginin makaranta a mazaɓar Barkun, block block guda 9 da office office guda 6 da banɗakai guda 6 da store guda 6. Ka ci gaba da aikin alkhairi, amma ka yi wa Allah ka maki ka tsaya haka da wannan aikace aikacen mai ta tara dukiyar nan, saboda wannan karan shiga watan rigima ne za mu fara ta tsakaninmu da mutanen nan. Har ka bi a nasa mun san ko bature za a kawo aikace aikacen aikin APC, idan aka kawo shi kawai ta kudu lalle za ka fitar da APC kunya. To mutanen nan mun duba mun gani bai da muke musu ba za ta zama alkhairi a gurinmu ba.
Su waye waɗanda za ku yi rigimar da su da kake cewa watan rigimar ya kama?
Biyayya da muke yi ta isa ka haka muke fara a rasa Ado Doguwa, Kawu Sumaila, aikata kan duk da kuke alkhairi kowa idena, saboda wannan watan watan ba sasa za mu shiga. Mutanen nan mun musu biyayya amma ba sa kallon mu da aikin alkhairi. Kuma yana zuwa gamman ina kawo ta arewa, gwamna ina kawo ta arewa, dan takarar gwamna ina kawo ta arewa, shugaban majalisa ina kawo ta arewa, komai yana san. To mu ba bayi bane, da haka mu ma muna da yanci. Habu Kabir Alhassan, ku fito ku kwatan mana yanci gurin mutanen.
Wato kenan ta ƙarfi da yaji kenan za ku karɓi takarar, idan mai sauraro ya fahimci kalamanka?
Muna ƙara faɗawa ya haya garin Ali abubuwan da yake wa ya zaura na aikin alkhairi, ka ci gaba da tuntuɓa yi domin mu haɗa kai da ƙarfi mu zo mu ƙwace yansu mu tsakanin mutanen.
Tunda Balaraba Ozil Bunkure ya kawo mu gabar mabukata, bara mu ɗauki jawaban mabukacin nan mai laƙabi Raba Gardama, Alhaji Inuwa Ibrahim Waya, kan wata lambar yabo da Jami'ar Yusuf Maitama Sule suka bashi a sakamakon irin rawar da yake takawa wajen tallafawa harkar ilimi a jihar Kano.
Lallai wannan kyauta da aka bani ya nuna cewa abin da muke yi na taimakawa ilimi a cikin Kano da abin da muke yi na ƙoƙari 'ya'yanmu maza da mata har ma da manya wanda ba su da ilimi su yi ƙoƙari su sami ilimi kuma su yi ƙwazo akan iliminsu. Wannan lambar yabo da wannan jami'ar ta bani lallai ya sa min ƙarfin gwiwa na cewa duk abin da nake yi na taimakon ilimi na ci gaba da yi, saboda na fuskanta cewa duk da mu ba ma yi don a gani a yaba, ashe wasu musamman ma masu ruwa da tsaki akan harkar ilimi suna kula kuma suna so su yaba mana kamar yadda suka yi yau.
Raba gardamar mabukata Alhaji Inuwa Ibrahim Waya na rufe baki. Za mu ɗora cikin rikicin siyasar nan da muka sanya wa suna ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
Akan batun mabukatan, inda Abdullahi Iyowafa ya fara da cewa:
Mai girma dattijan arziki Alhaji Ahmadu Haruna Ɗanzago baya goye marayu, masoyin Buhari. Da wannan nake mika godiya ta mutane 35 da mai girma sanata, mai girma tsohon gwamna, ministan ilimin Najeriya Dr. Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano, da mai girma sanata Barau I Jibrin Maliya. Da yadda Allah kai ne zaka gaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, ko yana so ko baya so, wurin Allah muke nema. In ba haka ba kwa, mai girma gwamna, sai dai mu ce jam'iyyar APC a jihar Kano Allah ya ji kanta, an hankaɗa ka rijiya gaba miliyan 1000 a jihar Kano.
Amma to kun sulhunta ne da kake cewar waya nuna gwanin naka, tunda magana ake cewar kowa ya ja tunga?
Uwar jam'iyya ta ƙasa, kamar yadda Mai Mala Buni yake yawo jiha 36 a ƙasar nan da birnin tarayya Abuja yana zabarin 'yan jam'iyyar PDP su shigo jam'iyyar APC. Haka Alhaji Ahmadu Haruna Ɗanzago birni da ƙauye local government 44 nan yake shiga. Sardaunan Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, kakka yadda a kira ka a ce za ku yi sulhu da wannan gwamnatin likimoniya. Wallahi sanata Shekarau, idan ka bi gwamnatin nan sun gama da kai.
Akan buƙatar ta su Abdullahi Iyowafa za mu sa waƙafi kafin mu sake waiwayar al'amarin, inda za mu ɗauki jawaban shugaban ƙungiyar masu yi wa ƙasa hidima a nan Kano, Comrade Joseph Audu, wanda muka jiyo shi a yayin da yake miƙa lambar yabo ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bisa tallafin da ya basu suka gina rijiyar burtsatse a ƙauyen Kumantaka da ke yankin Ungwaggo.
Kwanakin baya muna da project da za mu yi a Kumantaka, Ungogo Local Government. Mun zaga faɗin wajaje da yawa. Gaskiya mutane da yawa ba su bamu goyon baya ba, amma aka kwatanta mana shi mai girma Honorable Adamu Garin Ali da mu zo, in Allah yadda ko kansa za a share masa hawaye. Kuma ƙungiyar mu bata yi ƙasa gwiwa ba, ta zo ta kawo koken mu gabansa. Kuma kwamishinin wannan project ɗin ruwa da muka tona a wancan ƙauyen, mutanen garin suna ta duddubawa ina ne wannan bawan Allah yake. Gaskiya sun ce mana lallai in muka iso mu je mu ce suna roƙon Allah ya nuna musu rana da kuma lokaci da za su masa sakayya. Lallai abu ne na farin ciki wanda gaskiya muna ƙara godiya ga mai girma Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura. Baya nan, amma mun tabbatar da babban wakilinsa, ma'ana Honorable Yaya Adamu Garin Ali, zai isar masa da wannan saƙon godiyan namu. A wannan award ɗin, a matsayina da membobina na ƙungiya na masu bautar ƙasa, muna miƙa masa wannan award na taimako da yawa al'umma da kuma gina al'umma baki ɗaya. Babban wakilinsa ba kowa bane zai namijin ƙoƙari irin wannan. Gaskiya ranka dai Honorable, muna addu'an abinda kake nema Allah ya baka.
Kalaman na Comrade Joseph Audu sun baiwa wakili kuma daraktan yaɗa an gizon tafiyar siyasar AA Zaura, Honorable Yahaya Adamu Garin Ali, damar tashi domin ya yi musu godiya bisa rawar da suka taka wajen gudanar da wannan aiki na samar da ruwa a ƙauyen Kumantaka.
Muna miƙa godiyanmu gare ku saboda bujiro da alheri da kuka yi na aikin ruwa, kuka nemi taimako daga hannun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda ya baku gudunmawa ta naira miliyan 1, wanda kuka je kuka aiwatar da wannan aiki na ruwa a garin Kumantaka. Matsalar ruwa da suke ciki gashi kun fidda su. To na gode muku ƙwarai da gaske a madadin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama in sake muku godiya saboda watan certificate of appreciation da kuka kawo masa domin nuna godiyanku dangane da wannan. Kamar yadda kuka ce lokacin da kuke so ku yi project ɗin nan a matsayinku na corpers, kun zaga kun duba, an nemi gudunmawa amma babu wanda ya baku wannan gudunmawa, sai da aka yi muku kwatance da waje na ta hannun Alhaji Abdulsalam kuka samu wannan kuɗi na naira miliyan 1 har kuka aiwatar. To ina son tabbata maka da cewa wannan abun already Director General ɗinku na ƙasa ya samu labari, har shi ma ya rubuto letter of appreciation.
Akin da Honorable Yahaya Adamu Garin Ali ke biya wannan zance, zamiya da zango ne a yankin Kumbotso, yankin da muka jiyo wani jigo a jam'iyyar PDP, Honorable Ahmad Abdullahi na Mama ɗan Majan Ringim, na faɗin cewa ya tallafa kuma ya ɗauki nauyin matasa 100 waɗanda aka ba su horo kan yadda za su rinka kare kutse a yanar gizo.
Da marasa gaskiya kan yi.
Matasa waɗanda suka samu wannan horo matasa ne guda 100, duk da cewa mun yi tsari da muka sa mai suna 101, shine akwai yara mutum 50 da muka fara ba su scholarship suka yi hadda karatun Alƙur'ani, sai kuma muka yi 102 wata islamiyya a Dan Mariri, ita kuma wannan yara ne ƙanana musamman marayu, sai kuma wannan na uku shine muka sa mai suna 103, shi kuma yara ne guda 100.
Wasu na cewa wai waɗannan abubuwa da kake yi kamar kana da ra'ayin fitowa takara ne a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Duk wanda yake siyasa, mataki wanda yake na kansila zuwa na shugaban ƙasa, ai shine cikamakin ɗan siyasa a ce ya samu wani abu wanda ya iya taimakon al'umma. To amma dai abin da muke faɗa shine duk wani matsayi na siyasa da yake na kujera da sauransu, idan da akwai alkhairi a cikinsa zai zame mana silar mu taimaki al'umma mu samu aljanna, to Allah ya bani. Idan kuma akwai wani matsayi da zan yi shi wanda zai zame mun masifa a duniya da lahira, to Allah ya nesanta ni da shi.
To wane kira za ka yi ga waɗannan matasa da suka amfani a wannan horo na kwana 7 da ake ba su?
To kiran da nake da shi ga wayannan matasa shine su yi amfani da abin da suka koya, kuma ina musu albishir insha Allah za mu ci gaba da wannan abubuwa, kuma muna fata wata rana insha Allah daga ƙaramar hukumar Kumbotso sai mun samu wani wanda za a gan shi a Silicon Valley. Silicon Valley wani guri ne wanda ake sarrafa technology a duniya, a nan Facebook, Twitter, Microsoft da sauran manya-manyan kamfanin da duniya suke.
Daga batun na Honorable Ahmad Abdullahi na Mamaɗan Majar Ringim za mu koma cikin APC domin ɗaukar kalaman yabo da ƙalubale gami da jan hankali na siyasa da ke fita ta bakin shugabar ƙungiyar Mabirgi Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari.
Ina jinjina ga jagoranmu, ƙaramin yaro mai halin manya, mai hankali shi zai gane wannan saƙon. Kuma ina godiya Jan Kose da ka taimaki yaranmu haka ce za ka ba su babura guda biyu. Ai da na so su daho wannan baburan. Mu ba ruwanmu da kuɗinka. Duk inda hoton AA Zaura yake haɗa shi da hoton gwamna. Kuma ayyukan gwamna ka fito ka ringa tallan ayyukan gwamna shi muke so. Mu da mun san an riga an gama kefanar da mu.
A to da kina tantamar suna tallan aikin gwamnan ne?
Gwamna ne haɗa shi da AA Zaura. Shi kuma AA Zauren zai magana zaka je yana faɗan ayyukan gwamna, yana tallafi, yana taimaka ma gwamna.
Ai cancantarsa ce ta sa gwamnan ya kai shi gurin AA.
Wani cancanta ya rashin sani ne, takara yake nema. Mutane na da suke cikin kasuwar Sabon Gari, ina ja muku kunne wanda suke biyayya da kungiyarmu na Maburgi. Kar a ziga ku, ku biya haraji.
To ai kin manta an ce magana tana gaban kuliya, ya za su
Ko tana gaban kuriya, gwamnati tana da dama in dai kasuwar ta ce ta baka ba ƙasa ta baka ba.
Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari na gusawa, za mu ɗora kan rikicin siyasar nan da ake ci gaba da yi a jam'iyyar APC. Kamar yadda shugaban ƙungiyar APC halin mutum jarinsa Mustapha Bala Barau Zango ke danna kirazan magoya baya gami da aika saƙo a kan sha'anin shugabancin APC.
Wannan kwamiti da suka zo sun zo ne su taya Audu Kantoma murnar lashe zaɓen Gandujiya ba na jam'iyya ba. Dalili ko shine uwar jam'iyya akwai kwamitin da ta turo, shine kwamitin Abdullahi Adamu tsohon gwamnan Nasarawa, shine kwamitin da aka nada nan su za su zo su tabbatar da gaskiya. Muna haƙuƙurtar da al'ummar jihar Kano, kada ku tada hankalinku. Kwamiti iya nan muna jiran sa izo, insha Allah zai tabbatar da gaskiya. Kuma muna so mu gaya wa cewa al'ummar jihar Kano kowa ya sani mai girma Haruna Musa Zago shi suka zaɓa a mazaunin shugaban jam'iyyar APC, ba wancan wasan kwaikwayon da aka yi ba.
Ba rami mai kawo to ai hankali da rami.
To muna so mu ga al'ummar jihar Kano ina aka taba ganin Kantoma ya tsaya takara ba tare da ya sauka ba. Saboda haka dole mu jinjinawa Barau Jibrin da mai girma sanata Malam Ibrahim Shekarau wayanda suka jajirce akan cewa lallai al'umma su fito su yi zaɓe cikin kwanciyar hankali kuma su tabbatar da gaskiya, kuma sun zaɓi abin da suke so. Saboda haka muna tabbatar da al'umma cewa wancan kwamitin ne na taya Kantoman Gandujiya murna, amma ba shugaban jam'iyyar APC ba. Dan Zago shine shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano.
Mustapha Bala Barau Zango na hattama wannan zance. Sai ga Muhammad Munir matashin ɗan siyasa ya shigo bakinsa har kunne yana cewa an yi abin da ya dace a zaɓen shugabannin jam'iyyar ta APC, ko da yake ya miƙa buƙata kuma.
Sako daga bakin Awali ɗan Kano, mutum ne mai biyayya, mutum ne mai ƙaunar Khadimul Islam, mutum ne dama kuma ɗan gidan goggo, kuma na hannun daman kwamanda. Mai girma gwamna, abin da muke kira, tunda bawan Allah na an yi zaɓuɓɓuka bai samu waccan kujera ba, muna kira ga mai girma gwamna a ɗauko wannan kujera da Salihu Tanko ya bari, mai girma gwamna a yi masa tagomashi da ita, ko kuma a Slay wancan na Zaria Road inda ake koyi sana'o'in nan, mai girma gwamna a ɗauka Awali ɗan Kano a kai shi gurin nan, domin gogaggen ɗan jarida ne kuma gogaggen injiniya ne, ya yi deserve a wannan wuri. Mai girma gwamna ya yi biyayya 100% akan wannan harka, kuma mu muna gani kuma mu shaida ne.
To shi gwamnan bai san wanda ya kamata ya ɗaɗɗora a waɗannan wuraren ba sai ka zo kana gaya masa.
Ai mai girma gwamna shi ya mana bita a Mumbayya, ya ce dukan kurakurai in muna ganowa mu riƙa fitowa kafafen yada labarai muna faɗa, kuma in mun ga wani gyara ya ce mu faɗa. Muna kira ga mai girma gwamna a wa'annan kujeru guda biyu a taimaka a duba a baiwa Awali ɗan Kano domin ya yi deserve a wurin.
Batun shugabancin jam'iyyar APC da Muhammad Munir ke cewa an yi abin da ya dace, ya baiwa SA a yankin birni Muhammad Koguna damar aika kalaman ƙalubalantar wakilinsu Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kan shata layin da suka yi da gwamnatin Ganduje.
Sha'aban Sharaɗa, muna so mu tabbatar maka da cewa wannan tsarin da kuka shirya kuke tafiya a kai ba inda zai sauke ku sai tashar ladama. Mai girma gwamna ya fi ƙarfin ku. Duk wata fawar da mutum yake takama da ita, fawa ce wacce gwamnati ta ara mutum. Fawar da kake iko da ita shi yasa Fa'iza Alfindiki ya jagoranci tsarin sauke ka daga wannan kwamitin tsaro da kake takama da shi.
Kuna da damar da za ku iya sa a sauke shi kenan ko me?
Damar da aka bashi aka ɗora shi akan kujerar, wannan damar ce ta sa aka samu damar da za a bi domin a sauke shi, domin bai cancanta ba.
Kada ka manta fa, al'ummar yankin birni ne suka fito suka yi mai ruwan ƙuri'a. Ta ina za ku samu wata dama da za ku iya sa a anshe mai wani kwamiti?
Ina so in tabbatar maka da cewa wannan tsarin mutumin nan a cikin ƙaramar hukumar birni ya danna tsari wanda yake na al'umma ƙaramar hukumar birni. Ka kasa taimaka kowa, ka kasa yin duk abin da ya kamata, ka tafi majalisa mun tura ka banda aika aika ba abin da kai.
Anya kwa za a yadda da kai? A kwanan nan fa kana ji ya kaddamar da aikin hanya a unguwarsu, kuma matasa suna ta madalla da irin wakilcinsa, sun ce ya sama musu aiki.
Ina so in tabbatar maka da cewa bila da kake magana an hana ka zuwa.
Saboda sun ce ba su yarda da shugabancin jam'iyyar ku ba, nasu shugabancin shine wanda ya kamata?
Wallahi shugabancinsu da su da wasan kwaikwayo wallahi da ɗaya ne.
SA daga yankin birni Muhammad Koguna na aje ƙalubale. Muka je shugaban gamayyar ƙungiyoyin da ke kare gwamnatin APC, Alhaji Kabiru BBC Dala, a yayin wata ziyara da aka kawo mar, yana cewa to ai su Sardaunan Kano ƙorafi suka miƙa, ya kamata a duba, tunda malamin yana da 'yan dangwale.
Wannan harkar duk mutumin da kuka yana so a fasa ko a zo a yi rigima, wai ana tunanin malam ba shi da kowa, wala ina gaya muku bata kansu lokaci suke, domin ɗan dangwala na ƙasa yana tare da mai girma Sardauna. Godiya ta musamman ga wanda suke so a zauna lafiya APC, irin su mai girma former speaker Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, irin su mai girma Alhaji Aminu Babba Dan Agundi, irin su Baffa Babba Dan Agundi, irin su Honorable Mathematics, irin su kwamishinan nan na ayyuka da gidaje mai girma Idris Garba Unguwar Rimi, irin su ba kwana. Mutane ga sunan mutanen kirki wanda suke ta kiran mu suna cewa kar mu ce wani abu mara kyau akan gwamnati. Ai dama gwamnatin mu ce, ba za mu yadda a yaga gwamnatin ko a fasa gwamnatin dan biyan bukatan wasu mutane ba. Su malam korafi su kai a zo ai gyara, ya kamata a gyara. Amma magana a riƙa wai malam wai ana raka taki gona ko malam ba shi da kowa, duk mutumin Kano usul ba za ka taba jin ya faɗi kalma mara kyau akan malam. Sun yarda da malam. Mai girma gwamna, muna tare da kai, muna gwamnatin mu ta fatan alkhairi, fatan mu a gyara domin a ci zaɓe.
Shugaban gamayyar ƙungiyoyin da ke yaɗa an gizon gwamnatin APC, Alhaji Kabiru BBC Dala. Har yanzu dai muna ɓangaren jam'iyyar ta APC, kuma kan batun nuna wa juna yatsa da magoya baya ke ci gaba da yi kan sha'anin buƙata. Ga dai labaran mai aski, hayaƙi fidda na kogo zai aje wani zance ga gentleman.
Kira ga Bashir Jantile, duk mai son uwa ya so ‘'ya'yanta. Mai girma gwamna ya kare mutuncin ɗan sarki, aka tabbatar da shi a jagorancin jam'iyya, to ya kamata Bashir Jantile in kana magana kana da alaka da shi ko mutunci, to ka saurara da taɓa muhibban mai girma gwamna. In ba haka ba, wallahi a wannan karan duk mutumin da ya taɓa mai girma gwamna ba za mu saurara masa ba.
To gyara kayanka ba taimakawa gwamnan ya ba ya nusar da shi abin da zai taimaki.
Wallahi Bashir Jantile, in ka ƙara taɓa muhibban mai girma gwamna, wallahi ni zan gaya wa Shehu Isa direba ya buɗe.
Kan sakali ba saurarawa, ba dare ba rana. Kuma ni Labaran Mai Aski, shugaban Ɗan Sarki Media Forum na jihar Kano, wallahi ba za mu saurara maka.
Wato shi gwanin naku baya so a yi wa gwamna gyara kayanka kenan, na fahimce ka.
Ai duk aikin da ake yi an yi, duk taimakon da ake an yi, an kawo ci gaba iri-iri a jihar Kano. Saboda haka in ka taba gwamna ka taba ɗan sarki, in ka ƙyale gwamna ka taimake shi ka taimaki ɗan sarki. Don haka ba za mu ƙara saurara maka ba a wannan. Ina kira ga mai girma DG Yahaya Adamu Garin Ali, do Allah do Annaba a taimakawa mutanen Riga Fada. Ginin masallacin su ya gagara, masallaci ne na Juma'a, a taimaka AA Zauraye musu wannan masallaci don a ƙara ɗabbaka addinin Musulunci.
Sai dai Labaran Mai Aski na ɗauke sawayensa. Hallar man Sharaɗa ne ya sauka, yana cewa tun da Bashir Hayatu Jantile ya fitar da takardun shaidar karatunsa da Shehu Isa ya yi masa ƙalubale a kai, to Shehun shi ma ga ƙalubale ya amsa musu.
Kamar yadda Shehu Isa Direba yawa Bashir Hayatu Jantile ƙalubale cewa ya posting ɗin sakamakon karatunsa na result ɗinsa a social media kowa ya gani, to alhamdulillah yayi. Kuma a ciki ma inda ya burge ni sai na ga hadda lokacin da Sardaunan Kano yake kai masa ziyara lokacin yana London yana karatun. To Shehu Isa Direba, maganar da nake maka, kai ma ga ƙalubale a gare ka. Mai gidanka Dan Audu, ka je ka sa shi yayi posting ɗin wannan result ɗin nasa, duk da yayi karatu ne a Ibadan, domin a gani, saboda mutane su rarrabe tsakanin aya da tsakuwa. Kuma shi Shehu Isa Direba, abin da yasa ba za mu ce kawo nasa ba, saboda shi mun san a ruwan ne ya sa shi a makaranta lokacin da girmansa ya je ya karatu, ya saman masa da koyarwa. Kuma tun da Shehu Isa Direba yake koyar wannan, ba a taɓa samun wata rana da aka zo verification daga ma'aikatar ilimi ba Shehu Isa Direba ya tsaya ya interview da waɗannan malaman da aka turo daga ma'aikatar ilimi, guduwa yake yi. Amma maganar da muke yi, siyasa a ɗora ta akan layi na butulci. Kuma kamar yadda mai girma lamba ɗaya yake cewa shi fa a harkar nan ba zai halaka shi kaɗai ba, domin ya ce wannan jirgi idan zai nutse baki ɗaya za mu nutse, Allah shi kiyaye. To babu wani magana Allah ya kiyaye, wannan jirgin kun halaka.
Jirgin siyasa ko na me?
Mu tafiyan mu ta Sardauna, Sardauna shine direban jirgin mu, kuma Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda shine kwandastan wannan jirgin. Saboda haka duk mutumin da zai hau wannan jirgin sai da izinin kwamanda zai hau.
A daidai lokacin da Hallir Man Sharaɗa ke yin waɗancan kalamai, naɗa tabarmar shirin na gadacewar mi da sabtin Alhaji Awwal Soja bakin wafa. Sabtin da yake miƙawa ga 'yan bakwai na jam'iyyar APC. Alhaji Awwal Sojan fayau sai a hankali, bar na matsa, na bar ku da shi kurum.
In dai uwar jam'iyya ta ƙasa ba ta yadda cewa Alhaji Ahmadu Haruna Zago shine shugaban jam'iyya na jihar Kano ba, na ba jagororinmu shawara masu albarka 'yan bakwai mu yi kama kama mu barar da wannan gwamnatin a yi taɓare kowa ma ihirasa.
Amma ka manta da maganar da ake cewar dama kun ja wannan tunga ne kurum saboda kuna so ku fice daga jam'iyyar.
Alhaji, wannan fa shine ake kira kwatar kai. Duk ran da ka ba da dama cewa ɗan takarar hajiya ya ɗare kan kujerar nan, duk abin da nasara yi wannan ɗan takarar hajiya shi zai yi.
Kamar ya nasara?
Wannan nasarar duk Kano ba inda bai sai da ita ba, saboda haka ya gama tsiyarsa, ya cashe kuɗinsa, zai gudu ya bamu.
Amma ka manta kana daga cikin waɗanda a baya kuka ringa tama masa a wannan tsarin, kai na cewa ga guri can ka hango a gu kaza a je a yanka.
Tallan Barau Jibrin da muke yi jihadi ne, kowa da kowa izo ito itallata Barau Jibrin. Idan ka barar da wannan gwamnatin ɗan takarar hajiya, ina tabbatar maka da cewa ka samu lada. Saboda haka a fito jama'a a barar da gwamnatin a yi taɓare kowa irasa.
Amma me riba ku akan barar da jam'iyyar da kuka zaɓa shekara da shekaru?
Za mu barar da ita ne saboda ba a yi mana daidai ba, an zaɓi mutanen da ba su dace ba.
Da wannan ne shirin Harshen Ka Alƙalin Ka na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai khadiman da kan yi tiritiri don ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Mustapha bin Adam da Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin. Min. Min. Min.